Na fi ƙware gaskiya akan fannin soyayya. Gaskiya ni dai, duk da dai a gaske dai ba wani son ta nake ba soyayyar, amma dai a rubutu ina mugun son rubutun soyayya gaskiya. Farko dai sunana Zara Yusuf Ishaq, wadda aka fi sani da Miss Innocent. Na yi primary school ɗina a Gwale Model Primary School, na yi secondary school a Prison Staff School, sai na yi diploma in law a Aminu Kano Islamic and Legal Studies. To saboda wata matsala da aka samu akan diploma ɗin tamu ya sa ban ci gaba da law ɗin ba, sai na canza course zuwa English. Yanzu haka English nake karanta a Access haɗin gwiwa da Federal University Dutsin-Ma.
Ya aka tsinci kai a duniyar rubutu?
To gaskiya duk lokacin da aka yi min irin tambayar nan ina cewa kamar Rai Dangin Goro ne sila. Saboda ina sauraron Rai Dangin Goro tuntuni haka, to sai abin da dai ya sa na ji sha'awar ina son in yi rubutun kenan. Haka dai tun muna makaranta nake rubutu a littafi, sai in bawa 'yan ajin mu su karanta. In na zo makaranta a yi ta ina ci gaba, ina ci gaba. To dai wannan abin dai shine ya ƙara min ƙwarin gwiwa dai. Haka har bayan na yi waya sai na ji to bari ni ma dai in fara posting ɗina. Lokacin ma a Facebook na fara, saboda ban san ma ana yin karatu a WhatsApp ba. Sai da wani ya min magana ya ce ana yi a WhatsApp, haka dai ya nuna min hanyar da zan bi, sai na fara posting a WhatsApp. To haka dai wannan ne shine dai abin da ya sa na tsinci kaina a rubutu.
Amma daga fara rubutunki a Facebook kuma kika dawo WhatsApp, wane irin bambanci kika riska tsakanin can da nan?
Gaskiya akwai bambanci kam sosai. Saboda shi kin ga Facebook, idan a group ne za ka yi posting, idan kai ma posting ɗin babu lallai lokacin da kai posting ɗin lokacin za a yi approving nashi. Zai wani lokacin har sai iya kaiwa kwana ɗaya, kwana biyu ma ba a yi approving ba. Mutane kuma su ta biyo ka PC suna tambayar ka. To amma shi ko a WhatsApp za ka buɗe group ɗinka ne, kai za ka yi duk lokacin da ka ga dama za ka yi posting. To kin ga wannan ma bambanci ne. Kuma gaskiya WhatsApp zan iya cewa ya fi gaskiya akan Facebook.
Daga fara rubutunki zuwa yanzu littafi nawa kika rubuta?
Na rubuta littattafai biyar, ina kan rubuta na shida.
Da wanne da wanne?
Akwai A Zuriyar Arab, Sanadin Ƙaddara Ta, Zazzafar Ƙauna, A Jini Take, da Nin, sai wanda nake kan rubutawa Biyu Babu.
Kasancewar kin ce kin yi rubutu a takarda, kuma sai kika zo kika wayi kanki kina rubutu a waya. Wane irin bambanci kika riska, sannan wanne ne yafi baki wahala?
Ai gaskiya lokacin da nake rubuta na littafi ba abin da na zan iya cewa ma ba abin da na sani. Kawai ina yin rubutun ne irin kara zube, kawai yi nake ba alamar rubutu. Kaman ma da ƙyar ma ina in suna saka su, kawai dai ina yin rubutuna ne haka, in alamar irin wani zai yi magana ita ma duk babu. To gaskiya wannan bambanci ne, dan sai da na shigo rubutun online sannan na ma fahimci ashe shi kanshi rubutun yana da wasu tsare-tsare da idan zaka fara sai ka ma fara sanin su in kana so rubutun ka yayi inganci.
A cikin littattafan ki wanne ne bakandamiyarki?
Sanadin Ƙaddara Ta.
Me yasa?
Eh, shine dai littafi na na biyu da na rubuta, kuma da na tashi yin sa littafin kuɗi na yi shi. Abin da yasa na ji ya ƙara shiga raina, na yi mamaki saboda yanda na ga an siya littafin. Sannan kuma gaskiya dai irin labarin da ya yi min ina son shi sosai, har yanzu ina ji labarin ya min gaskiya, kuma ba laifi ya samu karɓuwa a wurin makaranta.
Kin yi magana akan rubutun kuɗi.
Eh.
Shin wace irin rawa kike gani rubutun kuɗi ya taka a rayuwar marubuta?
Eh, duk da dai gaskiya ba kowa ne yake ɗaukar rubutu a matsayin sana'a ba, saboda gaskiya ma dai bai kamata ma ka ɗauke ta a matsayin sana'ar ba. Kawai dai ka ɗauke shi irin dai wani abu idan in kana da wannan ɗin yi, idan kana yin shi zaka samu abin da kake so, amma dai ba lallai sana'a ba ce. Amma kuma gaskiya yana taka muhimmiyar rawa, ya danganta, ba wai wannan ta yi littafi yadda aka siya haka na waccan ma za a siya ba, kowa da yanayin yanda ake siyan littafin. To gaskiya dai ana samun ci gaba sosai a littafin kuɗi, saboda da kawai ana yi ne sai dai marubuta su karanta, au makaranta kai su karanta, ba su biya komai ba, amma dai kai ma kanka in aka siya ɗin zaka ji daɗi. Wannan shi ne.
Shin an taɓa cin gasa ko wani abu da ya danganci adabi?
Eh, zan iya cewa eh, akwai gasar da na fara shiga ta farko wadda aka sa a group ɗin marubuta, kuma cikin ikon Allah sai labari na ya fito a cikin waɗanda ma aka buga a cikin littafin Abinci Cikin Ƙwai. To gaskiya zan iya cewa wannan ma nasara ce.
Masha Allahu. Wane fanni aka fi ƙwarewa a ɓangaren rubutu?
Kamar na fi ƙware gaskiya akan fannin soyayya.
Me yasa kika zaɓi fannin soyayya?
Gaskiya ni dai, duk da dai a gaske dai ba wani son ta nake ba soyayya, amma dai a rubutu ina mugun son rubutun soyayya gaskiya.
A gurguje, an ce ƙungiyar ku ta Yota ƙungiyar 'yan gayu ce, shi yasa ba kowa ake ɗauka ba. Ko ya abin yake?
Gaskiya dai yanzu na fara jin wannan abun gaskiya dai, saboda duk wanda ya zo ana ɗaukar shi in dai ya cika ƙa'idojin da ake buƙata.
Wane kira gare ki ga makaranta?
Kira na gare su shine su dinga yi mana haƙuri. Wani lokacin zaki ga idan baka yi posting ba za a biyo ka. Akwai fa wanda ma har magana suke gaya maka. Musamman to idan littafin kyauta ne, sai ka ji abin ya ƙara ɓata maka rai irin haka. To gaskiya dai su dinga yi mana haƙuri. Shine dai abin da zan ce.